A yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 21 ga watan tara a cikin shekara ta 2019 a matsayin ranar zaman lafiya. Ana tsaka da wannan biki sai ga matasa can su kuma suna zanga-zanga sakamakon rashin adalcin da ba a musu ba. An hana su sana'a inda suke gudanar da sana'arsu, sannan sun fito sun ce Najeriya ƙasar su ce. Ga tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga.
Muna kira ga gwamnatin jihar Kano a matsayin ka na uba jagoran jihar Kano, dan Annabi Muhammadu, a mana adalci, a nema mana kuɗi, a mana adalci. Idan ba za a yi mana adalci ba, 'yan Najeriya ne mu. Muna yi wa gwamnati fatan alheri, Allah ya taimaki mai girma gwamna ya bashi
martaba sarki.
Mu kimanin 2365 ne, ba wanda ba mu da sunansa da rijistar sarkatin mu na ƙungiya. A yanzu kullum sai dai mu kasa kaya, ana bin mu kamar barayi. Ana duka, sai da wuri ya fi ka gata, koken ya fi ka gata, da wuƙaƙe ake ana 'yan karota, ana dukan mutane, ana a gaban DPO ɗin ƙofar, 'yan sandan sa ne suke mana.
Baya da jin ta bakin ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci wannan zanga-zangar da aka yi, mun ji ta bakin shugaban hukumar Karota, Baffa Babba Ɗan Agundi, wanda ya mana ƙarin haske akan dalilin da ya sa aka tashe su daga wannan wajen.
Idan ka duba yanayin gurin, guri ne wanda yake yana ɗauke da babban asibitin Murtala na cikin birni, wanda ake ɗauko marasa lafiya don kai su asibiti, waɗanda suka yi raunuka don kai su asibiti. Kuma guri ne na babbar hada-hada kusan da ya fi ko'ina a cikin birnin Kano. Kamar yannan titi ne shi yake kai ka har Kwari. To, cunkoson da ake samu gaskiya, mun ga dacewar lallai lallai a sami kwashe kayayyakin da aka kasa na siye da siyarwa kuma akan titi wanda baya kan ka'ida. Don haka muka kira mutane, muka nemi da su ɗebe kayansu kuma cikin lumana ba tare da wani tashin hankali ba. Suka kwashe kayan nasu kuma hanya ta samu, alhamdulillahi. Wannan shine dai dalilin.